DHL dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba ma kwanmu sai da zakara. DHL dandalin labaru, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka a saurara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba ma mu sai da zakara. Kamar yadda kuke gani, ana interview na Breaker kamar yadda kuka sani. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo sai labarai, ba makon mu sai da zakara. Kamar yadda kuka gani, kun san labarin da yake ta trending, wato labarin da yake ta faruwa a kamfanin Kannywood, wato ma'aikatar sarrafa fina-finai na jihar Kano, wato na arewacin Najeriya gabaki ɗaya, wato Kannywood. Kamar yadda kuka sani, akwai labaruka da suke ta faruwa dangane da wata jaruma wadda ake kiranta Rukayya Musa. Ta yi wani furuci ne dangane da wani abu da yake susa a cikin zuciyarta, kuma abin da ya ba wa mutane tausayi. Ta ce, kamar yadda ta faɗa a DHL da sauran kafafen yaɗa labarai da kuma abubuwa na yaɗa labarai, wadda take cewa akwai wadda ya yaudare ta akan cewa zai aure ta a kamfanin Kannywood, sannan kuma ya yaudare ta, bai aure ta ba, kamar yadda ya zo mana. To, wannan labarurruka dai mutane sun ce ku ce a kai, har abubuwa yakan faru, a ce wane ne, a ce Breaker ne, a ce wane ne, kamar dai wanda ya ƙaurin suna ana kira ana cewa Breaker ne. Domin samun cikakkun rahotanni, kamar yadda kuke gani, an kira Breaker da kanshi, an yi interview sa dangane da abun nan da yake faruwa. Za ku sha mamaki. Domin samun cikakkun labaru ko kuma cikakken bidiyon wannan interview da aka yi wa Breaker dangane da wannan baiwar Allah wadda ta yi wannan furuci, wato Rukayya Musa, ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun full video na wannan tattaunawa da aka yi da wannan jarumi da ake kira Breaker. Mai sauraro, ni kaina lokacin da wannan baiwar Allah, wato Rukayya Musa, ta furta wannan kalama, duk da yake yar Kannywood ne, mun san su akwai su da kwai babu zakara, abun sai da ya sa ni kuka, ni ma ya bani hawaye, amma mun tabbatar da lamarin abun. Abubuwan mai sauraro, kasan mu DHL muna tantance komi da komi ne. To, a sakamakon interview da aka yi wa Breaker, wato Hadiza Gabon, wannan jaruma a wannan fannin nata, wato fagenta da take yin interview mutane wanda ake kira Gabon Talk Show, wato wadda take yin magana da jarumai dangane da abin da yake faruwa. Ita kanta Gabon abin ya ba ta tausayi, shi yasa ta yi interview wannan jarumi Breaker, wato Hamisu Breaker in full. Ta yi interview sa dangane da abin da yake faruwa akan wannan Rukayya Musa. Breaker dai ya buɗe baki ya ce kwata-kwata ba shi ba ne. Za ku yi mamaki. Mai sauraro, ka biyo muka ji wane ne ya yaudari wannan baiwar Allah. Mai sauraro, domin samun cikakkun rahotanni ko kuma wanda ya yaudari Rukayya Musa, jarumar masana'anta, ka biyo ma wannan channel namu DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka.